So Honorable, idan mun dawo kamar ɓangaren abin da ya shahi ilimi, ka san an ce shi ne ginshiƙi, musamman ma a wannan lokaci ko kuma a wannan rayuwar da muke ciki. Kuma ga halin da al'umma suke ciki, musamman ma talakawa. To kamar shi Honorable Barrister mai wakiltar Funtuwa Ɗandume, wato Abubakar Muhammad Gardi, shin kowane mataki ne ya ɗauka ko kuma wace dabara ce yake yi ma musamman kamar 'ya'yan talakawa wa'inda yake wakilta na Funtuwa Ɗandume? Wani irin tsari ne ya ɗauko na tallafa masu ya taimake su, musamman yanayin zaka ji akwai ɗan talaka wanda zaka ji saboda rashin rijista, kuɗin rijista da sauran dai abubuwan da ba a rasa ba na yau da kullum, na misali dai na ɗan makaranta. To kamar wani irin mataki ke ɗauka a irin waɗannan ɓangarorin, wani irin hoɓɓasa ya yi a kai?
Wato Alhajin Allah, ina fahimtar cewa kusan kamar maganganun da kake akan cewa wai ayyukan da wannan ɗan majalisa yake yi, shin wai mutane kusan wasu abubuwan ma kamar ma ba san me ake ba. Ina so sai na fahimci a bisa wannan tambayar da kake mani ta akan cewar irin tallafa ma 'ya'yan talakawa na da game da sama masa admission domin su samu halin ci gaba da karatu. To ina ganin cewa in ka tsaya ka kalli wannan ɗan majalisar tarayya ɗin wanda a jihar Katsina, ina ganin cewa ya ci tuta wajen sama ma 'ya'yan talakawa admission da kuma ɗauki kan nauyin karatunsu. Wanda idan ka duba ka gani, yanzu ka ɗauki makarantar nan ta Malumfashi Health, wadda ka san cewa a matakin farko wanda yana ɗaya daga cikin ayyukan da ya fara gaba ya fara ƙaddamarwa a cikin yankin Funtuwa da Ɗandume, program ɗin da ya fara ƙaddamarwa shine ɗaukar lalibo 'ya'yan talakawa waɗanda bai san babansu ba, bai da wata alaƙa da ɗaya daga cikinsu ta zumunta na a ce wannan ɗan ɗan baban shi ne ko ɗan ɗan ƙanin shi. A'a, ɗorawa ma aka yi a midiya akan cewar ko masu ana neman mutum 110
wanda za a tallafa mawa kenan.
Waɗanda za a tallafa mawa. Kaga aƙalla kusan kowane wanda za a samu aƙalla mutum kusan goma goma waɗanda za a tafi, wanda shi ɗin nan ɗan majalisa, wanda duk mutumin da ke cikin yankin Funtuwa da Ɗandume wanda sun san da waɗannan bayanan da nake maka, waɗansu kuma sun sani, san zuciya da san a ce yau wane bai abin alkhairi ba, ba ma sa san su ji ana fito da irin waɗannan abubuwan da nake son bayyana ba. Wanda ɗan majalisar tarayya Abubakar Muhammad Gardi mai wakiltar ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume, wanda ya ɗauki 'ya'yan talakawa mata sama da mace 110 waɗanda aka tafi da su Katsina, shi ya biya masu guraren da za su kwana, shi ya biya masu kuɗaɗen da za su ci abinci, shi ya ɗauki malaman da za su riƙa ba su training domin su samu sauƙin lokacin da za a zo a yi musu wannan jarabawa. Ina mai tabbatar maka bisa ga irin wannan sanadin da ya ɗauka, wanda aƙalla yankin Funtuwa da Ɗandume sai da aka samu mace 'ya'yan talakawa waɗanda za su je su yi karatu na health, wanda za su taimaka ma 'yan uwansu mata daga cikin kowane lunguna, wanda sai da aka ɗauki, wanda sai da aka sama ma mace ƙwaya 36 admission, wanda daga yankin Funtuwa Local Government aƙalla an samu wajen mutum 20 da wani abu. Daga yankin ɗan mutum 20 da kusan ɗaya aka samu a Funtuwa, wanda a yankin Ɗandume an samu aƙalla mace 15, waɗanda idan ka tara su ne za su baka mata ƙwara 36. Waɗannan 36, ina mai tabbatar maka shi ya ɗauki nauyin biya masu karatu, shi ke biyan kuɗaɗen da suka ce suka registration. Haka kuma duk lokacin da aka zo za a yi registration, wannan Alkawari ne wanda ya riga ya ɗaukan mu rayuwar shi, wanda kuma gashi hakan ta riga ta gani, mun gani, kuma al'umma sun gani, wanda shi ɗin nan yake biyan waɗannan kuɗaɗen waɗanda suke ci gaba da wannan karatun nasu. Wanda kai ka san cewar karatun health, musamman wannan makaranta wadda take ta Malumfashi, kai ka san samun admission ɗin ta ma kawai a ce maka ka je ka nemo admission, ka nemo ma ɗiyarka admission ƙwara biyu ko uku.
Musamman a nan yankin.
Musamman a nan yankin, abu ne wanda yake mai wahala. Amma ya zanto na ɗan majalisar shi ya san hanyoyin da ya bi, shi ya san nawa yake kashewa, shi ya san yadda yake fafutukar shi, wanda sai da aka sama ma 'ya'yan talakawa ƙwara sama da 36 wannan admission ɗin, wanda yanzu haka suna nan ya biya masu wannan karatu, wanda kuma har wasiya ya riga ya bari, yau ko ba shi da rayuwa, waɗannan 'ya'yan talakawan da ya ɗauki wannan nauyin nasu har sai sun gama wannan karatu. Wanda idan suka gama wannan karatu, Allah kaɗai ya san iya miliyoyin ceton rayukan da za su yi a cikin yankin Funtua da Ɗandume. Wanda mun sani cewa wanda wannan karatun suna zuwa su yo shi ne ba don komai ba, don taimaka ma mata wajen, musamman wajen haihuwa. Wanda mun sani cewa wani wacce za ka ga cewa za ka ga cikin lungun ƙauye ake, wanda kafin ma a ce an ɗauko mace an shigo da ita zuwa asibiti wajen ɓangaren haihuwa, za ka ga cewar abu ne wanda ana iya ma sanadiyar kafin a iso, in akwai sauran, in akwai ƙara kwana, wanda za ka ga cewar mace ta riga ta azabtu, ta galabaitu akan cewar ya zamo kafin a iso da ita kaga wata babu rayuwarta. To da haka ne wannan ɗan majalisa ya ga ya dace cewa a shiga lungu da saƙo wanda zai zamto cewar an ɗauko waɗannan mata domin su je su yi wannan karatu ba don komai ba. Kuma ya yi wannan ne don a taimaka ma 'ya'yan talakawa domin su samu halin da za su samu yin wanda za su je su yi karatu. Wanda wannan makaranta kuma, wanda waɗannan ɗalibai yanzu haka maganar da muke da kai yanzu an yi jarabawa, yanzu haka musamman ma an ƙara kuma ƙara biya musu wannan karatu, suna ci gaba da yi. Kaga kenan in ka tsaya ka kalla, wani ɗan majalisa ne wanda za ka kalla a yanzu a yankin Katsina ma gabaki ɗaya ma nake maka wannan magana, wanda za ka ce gashi ya sama ma 'ya'yan talakawa ƙwaya 10 dama akan cewa su je su ci gaba da karatu? Amma shi wannan ina maka magana ce ta mutum 'ya'yan talakawa mutum 36, banda waɗanda ake bi ake taimaka musu, wasu da kuɗaɗen da za su cika wajen registration, wanda waɗansu kuma za a tallafa musu wajen ci gaba da hidindimin waɗannan karatu. A'a, waɗannan ya ma ɗauki nauyi ne wanda ya zama tamfar da shi ne mahaifinsu akan cewar ya ga cewa ya tallafa musu da wannan karatu da su ci gaba da yi. Ka kawo maganan ka tambaye ni akan cewa wai wani irin tallafi yana ba da tallafi, to wannan ai an ma wuce tallafi, nauyin ma ya riga ya ɗauka.
Mai gaba ɗaya ke
Gaba ɗaya. Ai in kula, shi yasa aka ce duk lokacin da, shi yasa kullum muke ƙara jaddada godiyarmu, muke ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma distinguished senator mai wakiltar yankin Funtua Zone, Alhaji Muktar Muhammad Dandume. Wanda bai mana mugunta ba, yadda ya tsaya ya duba ya ga irin abubuwan alkhairan da ya zo shimfiɗa a cikin wannan ƙananan hukumomin na Funtua da Ɗandume, ya ga da zai tafi kuma ya bar wannan kujerar ya tafi zuwa mataki na gaba, ya ga ya kamata cewa kada ya ma yankin Funtua da Ɗandume nemo masu shugaba wanda yake nusari, sai da ya tsaya ya duba.
Sannan ya zaɓo.
Ya zaɓo.
Ya darje.
Ya zaƙulo, ya darje, aka ɗauko babban malami wanda kana kallon wa cikin wannan azumin watan Ramadan wanda kowa ya gani. Yasa shi wannan ɗan majalisar wa ba wai ɗan majalisa ba ne wai wanda wai kawai haka irin wai wanda kawai haka kawai an baka san ma me zaka je kai aiki akan majalisa ba. Dan majalisa ne wanda yake gogagge ne akan mataki na ilimin boko, kuma dan majalisa ne wanda yake kuma haziki ne a cikin hidima a ɓangaren Alkur'ani. Yasa ka je wani lokacin nake ce mashi babban malami ne, kuma mai ilimi ne, salihi ne, bawan Allah ne, attaktor ne. Kuma shi ɗin nan wannan dan majalisar hafizin Alkur'ani ne wanda duniya ta gani yana cikin garin Abuja, amma da azumi ya dawo, hidiman da yake lizimta mu addini bai daina ba, wanda sai da ya dawo ya ci gaba da gabatar da tafsiri na mata kamar yadda ke gabatarwa akan kowace shekara tun kafin ya ta yi wannan aikin na majalisa. To shi yasa kaga cewa hankalin shi gabaki ɗaya, saboda mutum ne wanda yake mai ilimi, to yasa ga hankalin shi a kowane lokaci yana nan akan ɓangaren addini, ɓangaren ilimin boko na zamani.
Ko da wani lokaci kake ganin cewa tsayayye ne akan taimaka mutane. Da wannan ne muke kulla wani lokaci muke ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma distinguished sanata, sanatan da sanatan fita kunya, sanatan da ya ɗauko mana wakili ya ba mu a yankin Funtua da Ɗandume, ya ce ya dasa daga ayyukan da yake ci gaba da yi. Kuma muna ganin cewa lalle waɗannan matakan da wannan ɗan majalisar ya ɗauko, lalle matakai ne wanda abin da mai gidan shi ya bari kan layi, to ya ɗora akan ci gaba da abubuwan da mai gidan shi yake ci gaba da yankin aiwatar da yankin Funtua da Ɗandume. Wannan kaɗan ne nake gaya maka daga cikin irin abubuwan da wannan ɗan majalisar yake ci gaba da gabatar. Yanzu kana man tambaya, ko a jiya ɗin nan da kake kallo, ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin waɗanda muka bi makarantu makarantu. Shi da kan shi ya kalli cewa menene, duk lokacin da ya tsaya ya natsu zai ga cewa da ina da ina ne inda ya kamata a je a ɗauko kuma taimaka. Wanda ko jiya yana ɗaya daga cikin ayyukan da muka je muka yi wajen tallafa ma makarantun islamiyoyi da gidajen marayu, wajen tallafa musu akan cewar a ga cewar an ƙara sabunta wasu gyare-gyaren makarantu a cikin inda ake karanta da Alƙur'ani. Ba don kawai ba, saboda shi ɗin nan ya riga ya san daɗin wannan Karatu.
karatu.
Haka magana kai magana ka tambaye ni wai akan cewa wai yana tallafawa wajen ɓangaren abin da ya shafi karatu. To wannan ma ba magana tallafawa ba, a'a, ɗaukan nauyi yake yi shi ne gaba. Da wannan kuma muke ƙara jinjina ga babban elder, don kusan ma mu ce elder na ƙasa da ƙasa, AA Albasu, wanda ya fitar da maƙudan kuɗaɗe da dukiyar shi ɗauko wannan bawan Allah akan cewar ya ga cewa ya cancanta da ko nawa zai kashe akan shi, akan ya tsaya akan wannan kujera, ba don komai ba saboda ilimin shi da kuma tausayin shi, ya ga cewa lallai ya sun zaɓo shi akan cewa su tsaya mashi akan cewar domin idan ya hau wannan mataki yana hangen cewa lallai ba ƙaramin bajinta zai ba a yankin abin da Funtua da Ɗandume take nema. Wanda ka duba gani aikin wannan ɗan majalisa ba ɓangaren ilimi kaɗai ɗaya ba. In ka tsaya ka duba ka gani yanayin yadda muna da draft ɗin nan, ka duba ga yadda aka yi aka shigar da budget na saukar ƙaramin jirgi, wanda 'yan kasuwa za su riƙa shigowa daga jihohi jihohi, daga birane, wanda za su sakamakon yanayin tafiye-tafiye na mota inda wasu gurare da irin abubuwan da aka kasance, amma za su zo gashi nan yanzu an riga an shigar da wannan budget wanda za a zo a tabbatar da wannan filin saukar jirgi, wanda biliyan nawa ne wanda za a sanya budget akan wanda za a kashe mai yankin Funtua. To wannan fa ka gane cewa ba aiki ba ne wanda wai za a tura wai duk ɗan majalisa wanda kawai shi duniya ya je nema. To ba waɗannan ayyukan da kaji ina karanta maka fa ba su za ka riƙa jin ana labari ba, saboda mun ga 'yan majalisun da suka shekara 4, amma daga cikin waɗannan suka gama mulkin na shekara 4, amma daga cikin waɗannan abubuwan da nake bayyana maka ba za ka ɗauko ƙwara ɗaya ko zuwa ƙwara biyu ba waɗanda suka riga gabatarwa a lokacin da suke wakilci. Wannan shi yasa kake kallon duk wanda ya zama ɗan cika more, ɗan cika gudu, 'yan baba da ɗaka gemu na waje, 'yan tayi banza.
Wato 'yan akasa a kasuwa.
'yan Kasa a faifai, wannan ya kwashi nan, wannan ya kwashi nan.
To.
Yasa ka tsaya ka kula ai, za ga duk waɗanda suke faɗa da ɗan majalisar nan, za ga ba wani abu suke so ba, suna son su sun tunanin cewa ɗan majalisa ne wanda za a sanya ina a cikin aljihu su makure shi a sha wannan, a ce wannan. Ka san Funtua da Ɗandume akwai yawan rawul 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 rawul.
To.
Eh, sun yi tunanin cewa in suka zo za a riƙa sanya shi a nan, a ce mai mu sha wannan rawul ɗin, mu sha wannan rawul ɗin, a je a riƙa ɗauko abubuwa na al'umma kawai, maimakon a zo a tallafa ma talakawa su zo su amfana, ya zanto a riƙa nemo irin waɗannan ofofi. To su sun yi tunanin cewa waɗannan abubuwa ne waɗanda riƙa samuwa domin ya gina su ko ya azurta su, saboda su duk wanda ka tsaya ka kula, ina so in gaya maka, duk wanda ka ji yana faɗa da wannan ɗan majalisa da ina so in gaya maka, ba yana faɗa da wannan ɗan majalisan ba ne wai saboda wani interest na al'umma da ya kasa, ko kuma ya kawo mai wani motion akan a taimaka ma al'umma ya kasa. A yana faɗa ne akan cewa shi yana ganin mun zo mun tallafa, maimakon in zama arziki ya yi man arziki, ko kuma da na ce mai kaza ya yi man kaza ya kashe mun matsalata, sai suka ga cewa wannan ɗan majalisa
Ok, wanda dai su ba al'umma, wanda dai su ba al'umma ba ne gaban sai kawai su abin da dai za su saka a aljihun
ba al'umma ba ne gaban su, ina ga wanda ka ji yana faɗa da wannan, to ina so in tabbatar maka ba waɗanda wai suna faɗa da shi ba ne wai dan ya kasa abin da aka tura shi ya tayi ma al'umma. A'a, suna faɗa da shi ne kawai saboda wani interest nasu wanda suka so cewa, musamman ana cewa ai daman sabon dan siyasa ne, bai san ya abubuwan suke tafiya ba. Kawai sun yi tunanin cewa kawai su ɗin nan da zaran ya tafi su ne kawai wanda zai zo ta sa ya gina.
To sai ya zama cewa shi kuma ɗan majalisa ne wakilin al'umma, sai suka gane cewa to waccan a ci banza ɗin da suke tunanin za ta yi ba za ta yi ba.
Ba za ta yi ba.
Sai suke ɗaɗɗaura ɗamara kayayyakin su. Ka ji da zaran ka ji wannan, in ka ji mutum yana ta ihu yana tsuwa, sai ka ji mu ne muka mai wahala. Mu kai da ka zo ka kama abin da ake ƙoƙari ka zo a kama da kai a ɗora tukunyar sanwa da al'umma ga baki ɗaya a zo akan a taimake su. Yaushe aka fara mulkin? Shekara ɗaya, amma mutane sun bi sun hasada da jin zahi da ƙyashi da kuma ɗauko wani al'amari na Allah sun ɗora ma wani mutum.
To wasu za su ce kenan kamar yadda kake bayani akan wannan, wasu za su iya buɗe baki su ce kamar su wa'inda suke faɗan irin wa'innan abubuwan ko kuma suke posting cewa suna da manufofin da suke gabatar da irin wa'innan kalaman ko sun gani ba a yi a ƙasa ba.
Duk magana ce wannan. Ayyukan ɗan majalisar tarayya ka duba gani. Duk abin da ɗan majalisar nan yake yi za ga a bayyane yake. Wanda son zuciya ne, kamar yadda na gaya maka daga baya, ya hana waɗansu su ga abin da ake yi. Kuma wai wannan son zuciyar fa ba wai dan an kasa yi ma mutane ba, su a'a, suna da wani personal interest ne nasu. Shine ba a gabatar masa shi
Ok, ba ba wa'inda ba jama'an da ke suke tare da su ke gaban su ba kenan.
Ba shi ke gaban su ba. Wani za ka ga daga cikin su Allah ya mai arzikin, wasu da daga cikin su da yawa waɗanda za ka ga suna waɗannan abubuwan suna da arzikin, suna da komai, amma menene kawai ga baki ɗaya suna ganin cewar yanda ya kamata kuma a tafiyar da su ba haka ya kamata a tafiyar da su. Wasu kuma suna ganin cewar ya kamata a ce yanzu yanda wane ya hau ya kamata in azurta ya azurta ne, wanda sun manta cewa Allah shine mai azurta. Babu mai iya azurta ka duk duniya sai dai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma musamman yanda idan kowa da kake gani yana nema ne daga taskas Allah. Ga ruwan sama nan Allah yana saukowa. Kowa in kana neman kuɗi, arziki, menene, ka tashi ka nema daga wajen Allah. Shi yasa ka ji wannan dan majalisa kullun yana hudi, in kana neman abu wajen dan majalisar tarayya, wato Honorable Abubakar Muhammad Gagdi, to zaka ji ya ce ka nema wajen Allah, ka roki Allah abinda zan yi kaza, ya Allah ka sa in same shi a wajen wani. To shi in Allah ya kaddara ya yi maka, to dole shi ko yana so ko bai so dole ya maka. Amma mutane, muna ƙara kira ga mutane cewa wannan yawan gaggawa da suke yi na akan cewa su dai kaza, su dai kaza, to ya kamata su riƙa yi ma wannan ɗan majalisar fatan alkhairi, saboda su kalli abubuwan da ake ma al'umma. Kuma wannan shi wakili ne na al'umma, da ba wakilin wai wani ɗan group ba ne na wasu tsararren mutane waɗanda suke aka kai shi waye domin ya je ya azurta su, ko kuma a'a ya biya musu bukatun su, ko kuma ya zamto cewar kawai waɗanda za su ba shi umarni yana ɗauka ba umarnin al'umma.
Idan na fahimce ka dai, wakili ne na a gani a ƙasa.
Wakili ne na a gani a ƙasa. Wakili ne yasa kaji ana ce da kaji an ce mai gona ofa, da kaji an ce a garzayo Abuja, Funtuwa Ɗandume tana kira a garzayo Abuja.
To magana ce ta wakilin ofa ya yi.
Ka ji magana. Yasa yana mai tabbatar ma a cikin waɗannan abubuwan da kake kallon, kamar yadda ka je ina lissafa maka ɗazu, wat kaza an ɗauko daga wat kaza. In ka tsaya ka bi a hankali a hankali, mutane suka yi haƙuri, haka za ka ga lungu da saƙo da waje, haka zai shiga ko'ina don gabatar da irin waɗannan ayyuka. Haka muna ƙara kira ga mutane su ƙara haƙuri, su ƙara jajircewa da addu'o'i akan wannan ɗan majalisa, abin da ya tafi zuwa wakiltar yankin Funtuwa da Ɗandume. Allah Ubangiji ta'ala ya bashi ikon soke waɗannan nauyuka da Allah ya riga ya ɗora mashi. Mu wannan ɗan majalisa mun gamsu, mu mun gamsu da irin wannan jagorancin da irin wannan wakilcin da yake ma yankin Funtuwa Ɗandume. Jagorancin wakilci na tallafa ma 'ya'yan talakawa ɓangaren karatu, mu mun gamsu da wannan. Mun gamsu da irin wannan makarantu, wannan makaranta da aka tura ita ta Open University wadda Mun riga mun san cewar duk wanda yake yankin Funtuwa Ɗandume, ina ganin cewar ya san cewar ba taɓa zuwa mana da irin wannan ba.
da ke Funtuwa. Duba da yanayin yadda aka daɗe ana jiran makarantar a yankin Funtuwa kenan.
Wannan shine magana gaskiya. Da haka muna kira da mutane akan cewa su ƙara yi ma wannan ɗan majalisa uzuri. Kuma mu ba mu isa ba mu ce wai saboda ai Allah subhanahu wataala bai yi mutane, shi kan shi ma bai iya masa.
Masha Allah.